Na'am.
Athuluthu li ta'ami, athuluthu li sharabi, athuluthu li nafas.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba ciki kashi uku. Kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na ruwan da za a sha, kashi ɗaya kuma na numfashin da za a yi.
Na'am.
So ashe in aka ce food, abinci, akwai abincin da ake cin shi a matsayin tuwo.
Na'am.
Akwai abincin da ake shan shi. Akwai wanda ana ci, akwai wanda ana sha, akwai kuma wanda numfashi za a yi.
Na'am.
So kowanne kuma magani ne kuma cuta ne. Ana ɗaukan cuta wajen abin da aka ci, ana kuma warkewa ta wajen Abin da aka ci.
cin abinci. Na'am.
Ruwan da aka sha, akan samu lafiya kuma akan samu matsala.
Na'am.
Numfashin da aka yi, akan samu, akan warke, akan kuma a numfashin kuma za a samu matsala.
Na'am.
So abinci, in aka zo ta ɓangaren abinci, akwai kayan gona.
Na'am.
Kuma abin da ka ci zai iya ya zama maka magani, zai iya ya zama maka cuta.
Na'am.
Kuma is classified into two. Akwai acidic food, akwai kuma alkaline food.
Na'am.
Kuma malaman herbal medicine na duniya duk sun yi ittifaki cewa in dai mutum yana son ya samu lafiyan jikin shi, ya dinga cin alkaline food.
Na'am.
Kada ya ci acidic food.
Na'am.
Shi alkaline food da aka yi bincike, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan ci, duka da abubuwan da shi da su ne favorite na Annabi.
Na'am. Wanda ya fi so.
Da aka gwada aka ga duka ma alkaline ne.
Na'am.
Which means alkaline ɗin is part of Islam.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yawan cin kabewa.
Na'am.
Kabewa is alkaline kuma.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son cin dibino.
Na'am.
Dibino haka ne ko da Hausa dabino.
Na'am, dabino, eh.
So dabino alkaline ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son nono.
Nono, wani irin nono?
Nono.
Ko na dabba?
Na so,
Na raƙumi ko na akuya ko kowanne?
Ko na akuya da sauransu dai, yana daga cikin dai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya fi so.
Na'am.
Aha, akwai daga abin da yake so duka dai ma abin nan, of course malamai sun yi bayani akan abubuwan da yake so kuma yake yawan ci.
Na'am.
Kuma duk an yi bincike an ga they are all alkaline foods.
Na'am.
Baya cin acidic food.
Na'am.
Shi alkaline, acidic ana using abin nan, methyl, is it methyl yellow? Wato in an zuba a cikin ruwa, ana so a san either alkaline ne ko acidic ne. In acidic zai zama red.
Na'am, garin kenan ko kuwa?
Ruwan in an zuba mara akwai chemical. Ko da ma abin nan ne, just akwai ruwan da ana ce mar methyl, I think methyl yellow. In an zuba a liquid, to liquid ɗin in acidic ne zai zama red, in alkaline ne zai zama blue.
Na'am.
Ba wai shi ɗin ake sha ba, da wannan za a gwada, za a san Abinci either acidic or alkaline.
gane nau'in shi. Na'am.
So misalin ana so a san pH na dibino, za a samu dabino, za a samu juice na dabino, sai a gwada a samu methyl orange.
Methyl orange in an zuba, in dabino is acidic zai zama red, if it is alkaline zai zama blue.
Na'am.
Ta haka ake gwada, ake sanin abin nan acidity ko kuma basicity na ko alkalinity na kowane irin abinci.
Na'am.
Aha, kuma kayan gona mafiya yawa they are alkaline.
Na'am.
Aha, amma kuma industrial food mafiya yawansu they are acidic. Ban ce dukka kayan gona ba ne Acid, alkaline ba.
acidic. Na'am.
Aha, a cikinsu akwai kuma acidic. Kuma abin industrial food kuma zan ce almost all industrial food dukkansu acidic ne. Ko aka ga dama ka gwada, in ka ga dama kar ka gwada, they are all acid, abin nan acidic.
To wanne ne industrial food?
Industrial food in aka zo, na farko akwai noodles.
Na'am.
Ka san ba za mu kama sunan abinci na kamfani direct brand name.
Na'am. Na gane.
Aha, noodles wannan gaba ɗaya general kowane kamfani ne noodles. They are industrial kuma suna da illa, illoli ma da yawa. Yana kara acidity na jikin mutum. Kuma the more jikinka ya zama acidic, the more ka zama baka da lafiya. Yana kara rashin lafiya na jiki.
Na'am.
In kuma kana cin mafi alkaline food, kayan tsiro musamman kuma ba GMO ba, kayan tsiro natural organic food mafiya yawa da alkaline. Kuma the more jikinka ya zama alkaline, jikinka zai fara samun natural ability to heal itself.
Na'am.
Ba sai ka ci wani, ka sha wani ƙwaya ko ne, a'a, jikinka shi kadai yana warkar da kanshi.
Wani magani Na'am.
Inda har jikin ya fara zama alkaline.
Na'am.
Kaga ga noodles industrial food ne, ga waɗansu irin taliya waɗanda suke zuwa a leda, kamfanoni da yawa suna bugawa. Akwai wani irin burabusko wanda shi ma na kamfani ne, shi ma ba abinci mai kyau ba ne. Akwai wani irin taliya ba dogi-dogi ba amma tukur-tukur haka, ƙananan nan, su ma industrial food ne.
Na'am.
Generally processed foods ɗin nan, they are not good for our body.
Na'am.
Sun fi, they do more harm
Sun fi cutarwa Na'am.
than good. Aha, kuma akwai dairy products. Dairy products kamar su ice cream, kamar su yogurt. Wannan general names ne.
Na'am.
Kamar su madara na liquid na gwangwami da kuma madara na gari irin da ana zuba gwangwami ko abin nan leda. Waɗannan duka they are not good for our body, very very acidic. Kuma babu acidic food kamar siga. Akwai article da na karanta, 149 physiological disorders waɗanda shuga zai iya jawo wa mutum.
Subhanallah.
Kuma shi siga ɗin nan, mafi kankantan abin da yake yi shine yana suppressing na immune system. Abu in har ya fara a hallaka immune system ɗinka, wato garkuwan jiki da Hausawa suna faɗa. Garkuwan jiki in baka da shi, ai ko mura sai ya kashe ka. Ko ba haka ba?
Na'am.
Aha, so babban ƙaramin shi kenan fa. Yana suppressing na immune system.
Ƙaramin illar da siga yake ɗan adam kenan.
Sosai. Akwai kuma wani article aka ce 70 different disorders ɗin da Shuga yake iya jawo wa mutum. Haka kuma shi shuga yana da ma wani irin abin nan sifa kamar na giya ko drugs, because yeah, it's very addictive. Mutane suna zama addicted to sugar. Barin shi akwai wahala.
Suna kamuwa da shi.
Eh, ya zama kawai mutum baya iya.
Dole sai ya sha.
Eh, so har ma akwai wani herb namu da muke ce mar skull cap, wanda muna ba masu 'yan ƙwaya, masu shan ƙwaya, yana taimaka wajen breaking na urge. Urge ɗin da zai sa su kawai hankalinsu zai tashi in ba su sha kwayan ba, baya barin su ɗin. To in mutum yana so ya bar siga, za mu iya mu aika mar skull cap. Kamar ɗan ƙwaya za a yi treating. Because abu ne wanda ya kamata a bari. Abincinka maganinka, abincinka cutanka.
To dokta, wace irin siga ce take cutar da ɗan adam sosai? Siga gari ko siga ƙwaya-ƙwaya na cube ɗin?
Akwai kuma su wani brown sugar.
Eh, akwai.
Aha, da sauransu, duk ga sugar sugar ne.
Mazan ƙwaila fa? Shi ma wanda ake, sigan da ake samu daga rake.
Shi na sha jin bayanai ka da yawa kai, amma da yake ban gama gamsuwa ba, ba na so in yi commenting akan mazar kwaila. Because sometimes kaga kamar zuma. Zuma wannan in dai pure zuma ne, ba abin da zai yi wa ko mai diabetes ma, ba abin da zai yi mar. To amma rashin sanin abubuwan da masu sayar da Zuma ɗin asirinsu ba mu gama ganewa ba ne, I don't know.
zuma.
Yanzu komin pure, duk yadda ya ce mun zuman shi is pure, ba na yarda har in ba mai diabetes. Because akwai mai diabetes da muka taɓa ba shi maganin da zai ɗan taimaka mar ya rage mar shugan nashi, amma kuma ba ƙaramin wahala ya sha ba.
Subhanallah.
Aha, so sana'an da baka ciki ba za ka san, aha, kuma su da suke cikin ba za su fallasa asirinsu ba.
Na'am.
Aha.
Wato amma inda pure ne aka bashi zuman da ba zai cutar da shi ba.
Ba zai cutar da shi ba, in dai pure ne.
Na'am.
Haka kuma daga cikin industrial food akwai fried foods. All fried foods, duk wani abincin da an soya, an soya, soyayyen kifi, soyayyen ƙwai, soyayyen dankali, soyayyen doya, ƙosai soyayye, fanke soyayye, su ne yawanci muke saya da safe.
A karya.
Aha, a yi karya kumallo da sauransu. Waɗannan ba ƙanana, ba ƙaramin illa suke jawowa. Na farko, man da ka yi amfani wajen soya waɗannan abubuwan, wane mai ne? Da me aka tace mai ɗin? Wane mai ne? Don mai nan 95% na mai, abin da ake kiransu mai, suna da cholesterol. Bad cholesterol. Na farko kenan. Na biyu, mai ɗin, ka bar mai waɗannan masu cholesterol ɗin. Generally, mai masu mara cholesterol, the best, healthiest oil. Duk duniya an yarda cewa olive oil, sesame oil da coconut oil ɗin nan, they are very safe.
Na'am.
They have healing properties. Amma ko su ɗin ma fa in suka yi yawa, akwai matsala, za su iya su cutar.
Za su iya Amma dai sun fi sauran amfani.
Kuma akwai wani oil ɗin da yawanci masu ƙosai da fanke Da su doya da suna soya wannan, wai baya karewa da wuri. Wani bakin mai da an fi amfani da shi ɗin nan. To, kan wani babban, ai akwai illoli da yawa irin wannan. Abin da ma wuta baya, za su ce wai kwalba ɗayan ana iya soya kosoi kwarya ɗaya.
Da wannan man.
Kwalba ɗaya, eh. Kosoi kwarya ɗaya ɗin nan za a soya shi da shi. To, abin da wuta ma baya cin shi, in ka ci kai kuma me zai baya kona shi ɗin, ba ka so ya digesting ne? Matsalolin irin abubuwan da muke ci. Yawan yanzu hemorrhoid, cutan da ake ce mar pile, basir mai tsiro. Muna yana da yawa. Za ga mutum gashi nan da garin shi, ga siffa mai kyau, ga meme, zai zo maka da foton duwawun shi ta kashin shi. Ga yadda masa yake fa. In ka gani ashe mara lafiya ne.
Me ke kawo basir ɗin?
Musamman mai tsiro ɗin nan.
Shi mai tsiro ɗin.
Aha, irin waɗannan mai ɗin da muke yawan amfani da su. Da ma wannan noodle ɗin nan, noodle wanda minti 5 ya nuna wannan.
Indomie. Shi ma yana kawo basir.
Shi ma yana jawo basir ɗin, musamman mai tsiro. Amma mu muna da wani hanya through acupuncture. Ba zai wuce a yi maka acupuncture nan kamar sau 16 ba. Session. Acupuncture session, session ne. Ba wai rana ɗaya ka zo a yi maka acupuncture ka warke sai ka tafi ba. Zan muna yin shi kwana 10, depending on cutan da yake damunka. Sai ka zo kwana 10, 12, 14, 15, ka zo kwana 20. Daily patient zai dinga
Dokta yana da asibiti kenan?
Muna da asibiti a Abuja.
A Borno ko a Abuja?
A Abuja dai.
A Abuja. Kuna kwantar da mutane ko kuna ba da magani ne kawai?
In patient zai zo, mu ba shi magani ya tafi. In acupuncture ne, ya dinga zuwa kullum ana yi mar. In herbal medicine ne, a ba shi magani, mu mar bayani yadda zai sha sai ya tafi. To, mun yi bayanai dai da yawa akan industrial
To shi a ɓangaren mai ɗin nan, dokta, meye matsayin man vegetable?
Wato babban trick ɗin da masu mai suke yi, sai su ce maka vegetable oil. To which vegetable? Ba inda za ka karanta a jikin ko kwalban mai ɗin ko roban da zai nuna maka ga exactly ga vegetable ɗin da aka yi wannan mai ɗin da shi. Kuma shi mai generally yana da kyau kafin ka yi amfani da shi ka san wanne mai ne. Muna da turkey. Gwargwado dai yana da ɗan amfani. Muna da palm oil. Gwargwado yana da ɗan amfani. Muna da man gyaɗa wanda kaka da kakanni shine manmu. To, kaka da kakanni ba su da irin cututtukan da ake cewa mai yake janyowa, an su cholesterol da mene nan. Kakanninmu ba abin da ya
Shi ma wannan man gyaɗan ana yin amfani da shi kenan.
Man gyaɗa, kaga gyaɗan da muka sani, mun buɗe idonmu fa mun gani. Gyaɗan mu na Bornoji. Aha, sauran ƙasashen arewa ma akwai babban, akwai, kaga ko ina ji kowane state da nasu species. Amma yau an ce yana sa mai da yawa. Akwai wani mai gyaɗa, wani Kampala, ana kiran shi Kampala. I don't know ko ya sunan daban yake kowane state. A can dai ana kiran shi Kampala. Gyaɗa ne, amma dai kalan shi ba kalan gyaɗan da muka sani ba. Taste na shi kuma in ka sha, ka ci, za ka ji maiko maiko. Aha.
An tace man kuma ana samu da yawa, abinda wancan gyaɗan zai baka a kwano ɗaya, shi wannan zai baka fiye da shi ko ya ninka. To in ma akwai cuta a waɗannan ne.
Na'am. Sababbin gyaɗan.
Sababbin gyaɗa GMO ɗin nan da aka abin.
Ba na ainihi ba. Ba na ainihi na iyaye da kakanni ba.
Sosai, sosai. Kuma labari aka bamu, aka ce kamar shi gurli ko cucumber da turanci wannan, da aka ce shekaru 50 da ya wuce, in aka kawo kusa da kai, kanshin da yake yi ga daɗi ga abin nan, kanshi yake yi sosai. To yau cucumber ko ka sa hancinka za ka ji kanshi ne? Kuma aka ce da tumatir a babban masallacin an zo an ajiye a ƙofa, liman zai ji kanshin tumatir. To yau tumatir, wani ma zai ce ma ai tumatir bai da kanshi. Because komai an canza, an kawo mana GMO. Ban da ma su wani taki da ake zubawa, enhancers ana zubawa, growth promoters. Waɗannan duka kuma abin nan gonan namu yanzu ya zama mafiya yawa industrial agriculture. No more organic agriculture, industrial agriculture. Abin da ya kamata su ne ya kamata mu ci ya kara mana lafiya, an bi an canza. Yau masara ja ɗin nan, ba akwai farin masara, akwai jan masara.
Akwai fari,
Aha. Farin abin nan, fari kanana akwai, fari manya-manya akwai. To fari manya-manyan nan da ma sauran ja ɗin, jan nan ba yadda za ka samu, ba yadda za ka yi yanzu ka samu organic maize daga cikin ja wannan. Duk masara ja in ka samu GMO ne. In ka ga fari ma manya-manyan nan GMO ne. To, kamar mu can Borno, mun yi bincike mun tabbatar cewa fari ƙananan nan organic masara ne.
Na'am.
Organic masara ne.
Su ne farare ƙanana.
Farare ƙananan nan. Aha, wannan kuma limitation namu da ba za mu iya mu yi bincike har Najeriya gaba ɗaya ba. Amma Borno, ka san shi masara abincin mostly Southern Borno ne. So kafin GMO ya zo ma, Southern Borno suna yin noman masara farare kuma ƙananan nan. Shi ake ci. Har yau kuma akwai.
Na'am.
Aha, so da wanda yake son masara organic, not industrial, zai, I don't know, so binciken namu bai kai dukkan Najeriya ba. Aha, amma dai farare ƙananan nan muna kyautata zaton organic ne.
Na'am.
Aha, kuma
To dokta, kamar manja da man gyaɗa, wanne ya fi amfani a jikin ɗan adam?
Manja da man gyaɗa. Manja, scientifically speaking, without being biased, manja yana da lafiya da yawa.
Na'am.
Manja yana da lafiya da yawa. Amma kuma akwai waɗansu drugs, waɗansu chemicals da sometime, not all the time. Akwai yawanci NAFDAC ya kama yana test ya ga wannan chemical ɗin nan akwai ne ko babu. Da sauransu akan akwai abin da mutane South ɗin nan suke zubawa manja. Yana da illa a lafiyarmu. Amma da za a samu wanda babu ha'inci, ba a zuba wasu abu, to manja yana da kyau, yana kara lafiya sosai.
Na'am.
Amma kuma manjan namu, man gyaɗa ɗin ma, In dai ba wannan GMO ɗin ba. Kuma unfortunately, kamar mu can ainihin gyaɗanmu Bornoji ɗin, ba za ka ma samu ba.
Babu shi.
Babu, ya ɓata, ya ɓata, ya ɓata. So yanzu wannan man gyaɗa da ake fitarwa wannan da GMO, ba abin da za a iya a faɗa a kai ba tare da an shawarce mu ba. Ana caccanza mana kayan tsiro da sauransu. Kuma kar mu yi ta tafiya ga illoli illoli kamar fruits, vegetables. Ba za ka yi magana a kan abincinka maganinka ba, ba tare da ka kawo fruits and vegetables. Abubuwan da za ka dinga ci kuma yana kashe yunwa, kuma yana ƙara lafiya ba kaɗan ba kuma. Irin cututtuka wanda Turawa suke ce mar complication, orthodox doctors, high complication kaza kaza, suna tsoratar da mutane ɗin nan. Fruits and vegetables, yawan amfani da su yana taimakawa wajen magance yawancin. Misalin aka zo wajen fruits, one of the best fruits da kuma mafiya yawa fruits ɗin da yake ƙara lafiya, mu ba mu ma san su ba. Because Hausawa sai su ce mar kayan gwari.
Eh, kayan gwari.
Aha, kayan gwari su kuma su ne suke yin aiki a gonakin Turawa lokacin da suka zo. Aha, suka saba da abin. Su har yanzu suke noman shi da sauransu. Misali, abin nan, soursop. Soursop fruit ne, yawanci ana sa daga Jos ake kawowa Abuja, I think. Kamar Borno su suke daga Jos ne ake kawo, ake kai mana.
Na'am.
Aha, kai kasuwan gwari a can, wanda wajen ake zuwa ana saya. Soursop, Najeriya ko wasu sun sani, wasu ba su sani ba.
Na'am.
Aha, SOURSOP.
Na'am.
Har kansa yana magani.
Idan mutum yana amfani.
Kuma kana tsoron kansa, kana ɗan jin mace misali nononta tana jin wasu pain, kana jin wani abu ya daskare ta a ciki, aka ce prevention is better than cure. So kaga yawan amfani da soursop yana taimakawa sosai. Shi kuma abin nan ne, detoxifier ne.
Na'am.
Yana wanke ƙwaƙwalwa, jini, zuciya, lung, liver, kidney, har pancreas.
Na'am.
Daga nan soursop sai avocado. Abin da in kana wucewa ta Jos suna fiya, fiya, fiya suna sayarwa nan. Avocado sunan shi.
Na'am.
Yana taimakawa masu irin su Eh, diabetes.
Shi ne su suke ce mishi fiya.
Yana taimakawa su. Abinci ne gashi. Amma kuma ba ƙaramin magani ba ne.
Wajen mai diabetes.
Sosai, musamman masu diabetes. Yana taimakawa ulcer. Mai ulcer yana amfani da su fiya wannan da sassafe ba tare before kumallo.
Kafin ya ci komai.
Eh, kuma ya jira at least 1 hour ya yi digesting kafin ya ci wani abu.
In ya ci, kafin ya ci komai ya ci, kuma bayan ya ci ya awa 1 kafin ya sa wani abu a baki.
Sosai. Zucchini. Zucchini fruit ne. Yadda ka ga cucumber, haka yake, amma shi yana da girma, ya fi cucumber girma. Kuma ba daɗi ko kaɗan.
Ba shi da daɗi.
Ba daɗi ko kaɗan.
Akwai ɗaci ne?
Ba ɗaci ɗin. Amma ba siga siga. Taste, mutum ya ci fruit abin da yake buƙata ya ji kuma daɗi, taste ɗin nan. Aha, to shi wancan bai da taste.
Ba wani taste da za ka ji, amma kuma babban magani ne shi ma. Zucchini magani ne sosai. Haka kuma cantaloupe. Cantaloupe wannan da Hausa da Barbaci muna ce mar bambusu.
To.
Bambusu. So kaga da Hausa ko bambus ne zan ce mar.
Shi ya yake?
In wani abu ne kamar zan ce wannan pineapple. Abarba.
Abarba.
Amma kuma bai kai abarba girma ba. Ko da yake akwai masu manya-manya, akwai kanana. In akwai irin kasuwan gwari a nan Kaduna, in kun je za ku dinga gani inda gwari suna kawo kayansu suna, za a samu a wajensu. Bambus da Larabci ma nake ji. Bambus ne yawanci sun Hausawa kalmar Larabci ne.
Suke juya shi.
Aha, da Barbaji bambusu. Ko da yake mu ɗin ma Larabcin muka ɗauka.
Haka ne.
Aha, amma Hausawa suna, ina ji bambus ɗin nan ba zai wuce ba sunan da Hausawa suke kira.
Na'am.
Aha, kuma wannan shi yana da amfani sosai, kuma yana taimakawa matsalolin lung wannan.
shi
Matsalolin lung wannan sosai. Fufu, su tari, asma, bronchitis, abin nan pneumonia, tonsillitis, su sinuses. Aha, duk wasu matsalolin da upper and lower respiratory system ko organs ɗin yana taimakawa sosai. Abinci ne kuma magani ne.
Na'am.
Wannan red ne ko brown zan ce ne, dankalin Hausa.
Na'am, na'am.
Ko?
Ja
Aha, kenan. Ja ɗin nan. Ba ƙaramin magani ba.
Shi ma magani ne.
Sosai, sosai.
Shi Maganin menene shi?
Jan. Duram. Versatile ne.
Na'am.
Versatile. Ko da in muna wajen muka yi taro, musamman irin sa taron mu na masu harkar magunguna. Haka yawanci sukan je da, waɗansu za su je da magungunan da su sun haɗa a wajensu, a kamfaninsu. So, wasu kuma za ga wannan dankali ɗin suna zuwa da shi. Kafin lokaci abin nan mu sai mu shiga vegetables kuma. Vegetables, cucumber.
Na'am.
Gurli. Vegetable ne shi ma. Kuma maganin ciwon kai ne ba?
Shi cucumber?
To sosai, sosai. Sai dai kuma lokacin amfani da shi ɗin shine yawanci mutane ba sa abin nan.
Na'am, yaushe ya kamata mai ciwon kai ya amfani da shi?
Aha, musamman in yana da mutum yana da ciwon kai kamar har ya zama chronic, in the morning, early morning before breakfast. A ci, a ba da irin su wani fruits nan, abin vegetables wannan, da digestion nashi baya wuce 30 minutes. In an ci bayan 30 minutes ma sai a ci abinci.
Na'am.
Aha, so kamar yadda ma shi ma bature wataran zai baka paracetamol kana sha, kuma kana ɗan jin abin nan sai ka sha kamar kwana uku, huɗu ko sati tukun za a samu effect. Shi ma musamman ciwon kai in aka haɗa da ngurli, sorry, cucumber da kuma kankana da sassafe before breakfast ana amfani da shi. Naturally ciwon kai zai ɗauke.
Za a haɗa a niƙa ne ko kuma haka zai sha kankana?
It's good inda za a haɗa a niƙa. Sai dai kuma ya za a yi a sha.
To.
Juice. Ka san in ka ci abinci, yawu wannan is very vital, musamman ta wajen digestion.
Na'am.
Abu kuma in bai digestion ba, ba zai aiki a jikinka ba.
Na'am.
Aha, so ka sha, ga juice, ka sha shi wurr kamar Coca-Cola.
Zai wuce.
Ba a samu sun haɗu da yawu ba.
Na'am.
Secret ɗin da ana cin burli haka ka sa ka, Allah bai yi shi ruwa-ruwa kawai a sha ba, sai an yi abin nan ɗin don a samu Yawun a tattauna, yawun kuma suna ta haɗuwa, yana shiga zai digesting.
Sai ka tattauna.
Amma kai ya tafi. Ai to sai ya yi digesting kafin kuma ya fara baka Magani.
magani. Wato na fahimci likita, kamar zai fi kyau mutum ya ci akan ya mai da shi juice.
A'a, ko kuma in an sa a baki a ɗan jira, har yawu su taru.
Eh, sannan sai ya haɗiye.
Sai ka haɗiye.
Na'am.
Haka.
To kamar ita kankanan ai tana da shi ma kan shi cucumber suna da 'ya'ya a cikinsu. Za a cinye har da 'ya'yan ko za a cire 'ya'yan?
In ka cire, in baka ci 'ya'yan ba, ba ka bar maganin ai.
Na'am.
Da musamman kankana ai. Babban maganin da ke cikin shi 'ya'yan. Sai dai kuma yau Bature ya kawo wani irin kankana mara 'ya'ya, seedless watermelon. Wai seed ɗin yana damun, yana kawo maka masu, yana dame ka. Duk wani abinci ya kamata ya zama kamar ayaba. So haka kuma muna da coriander leaf.
To a kafin ka ci gaba, Dokta, shi wanda yake fama da tsananin ciwon kai, ka ce zai iya haɗa cucumber da kankana. Kamar sau nawa zai sha a sati, a rana? Na farko dai ka ce zai sha ko zai ci da safe, sannan ya samu minti 30 kafin ya ci wani abu.
Wato secret ɗin, a sha da safe ɗin because a lokacin stomach is empty.
Na'am, cikin ba komai.
Ba komai. In 12 ya yi fa, regardless of yaushe kai breakfast, 12 yana yi ciki ya zama empty.
12 rana. Sai a ƙara ci.
Sai a ƙara sha.
Na'am.
Nan kuma 6 ya yi da yamma.
Da yamma.
Stomach is still empty.
Sai a ƙara ci.
Sai a ƙara.
Na'am.
Bedtime.
Kafin a kwanta.
Yawanci stomach is empty.
Shi ma sai a ci. Kamar sau huɗu kenan a rana.
Wannan depending on the severity.
Na'am.
If it is very severe, a sha sau huɗu.
In ya zama ya chronic.
Na chronic sai a sha sau huɗu.
Na'am. Amma in ba haka ba sau biyu ko sau uku yayi. To za a sha har tsawon kwana nawa?
At least ciwon kai wannan kama sati ma zai ɗauke. Wato shi yasa yawanci mu muna holistic approach. Ciwon kai, bayan za mu gaya maka abin da za ka sha, ka je ka saya ka ci. Za mu baka kuma herbs.
Na'am.
Gashi wannan a je a sha da shayi.
Na'am.
Sai kuma ka zo a yi maka hijama.
Na'am.
Hijama, of course, akwai points a kai wanda in aka sa aka ja, ciwon kai yana ɗaukewa instantly. Kuma Kai tsaye.
Kai tsaye.
Kuma akwai points na acupuncture wanda in aka sa allura shi ma instantly yake ɗaukewa. In ya zama migraine ma, ciwon kai, da abin da za ka ci, Da herbs da za mu baka ka sha, da kuma hijama da za a yi, da acupuncture, baya wuce kwana 7 mun rabu da mai ciwon kai.
jiri. Masha Allah.
Sai kuma muna da coriander leaf. Shi coriander abu ne wanda a ƙasar Hausa ba sabo ba ne. Shi lokacin abin nan suna da coriander leaf, ko masu kasuwan gwari suna amfani da leaf ɗin. Amma mu kaka da kakanni akwai kusubara. Da Barbaci muna ce mar kusubara. Da Larabci kasbara. A Hausa ma kasbara suke ce mar. Kakanni da kaka da kakanni. Amma mu seed ɗin muka gada. Ana amfani, kakanni suna amfani da seed ɗin. To amma su coriander leaf, musamman cutar diabetes da yau yana damun mu. Coriander leaf ɗin yana taimakawa sosai wajen saukar da creatinine level da urea.
Na'am.
Coriander leaf yana taimakawa.
Muna cewa kayan gwari, kayan gwari, ba mu damuwa da su. Akwai ai wannan irin wuraren na market nasu nan is a green natural pharmacy. Wajen nasu is a green natural pharmacy. Akwai parsley. Parsley yana taimakawa cututtuka da yawa, musamman abin parsley for uric acid. Uric acid ba za ka yi amfani da shi more than 14 days ba, za ka ga drastically uric acid ya sauka. Parsley da abin nan celery da ma abin nan wannan me suke kiran shi, beetroot. Su ukun nan, celery, parsley, beetroot, ukun nan in a jinin ka ɗin akwai creatinine ne yawa, urea ko uric acid, ba za ka ga abin nan ba zai wuce abin nan ba. Kuma kai parsley wannan lokacin da na yi bayanin su a Maiduguri, na haɗa ukun nan na yi bayani, parsley da kuma celery da beetroot. Na ce in kuna da tsofaffi a anguwanku ku sayo ku hana ku raba musu, ba ƙaramin lada ba, sadakatul jariya ne.
Amma ana samun su a ko'ina?
Akwai Maiduguri ya zama babu a Kaduna? Ba zai yiwu ba ai. In ma babu Southern Kaduna, ina ji kun fi kusa da Jos fiye da mu ai. Akwai gonansu kan kasuwansu, kasuwan gwari, in kai an je za a samu. So ana sayowa, ana amfani, ana ba tsofaffi suna amfani, yana taimaka musu sosai. Akwai wani tsofon da ya daɗe baya ma tashi, ya tashi tsaye har ya je wani gun a kwance ne.
Baya iya.
Eh, so aka fara haɗa mar ukun nan. Ana juice yana sha. Musamman ya je ofis nawa don godiya.
Allah sarki.
Ban taɓa ganin ka ba, sai muna jin muryan ka a rediyo, amma kuma gashi, gashi, gashi kai baka taɓa ganin mu ba. Na kai wata nawa ne, ya ce bana ma tashi. So an bani wannan ina amfani da shi na abin nan. So waɗannan is a green natural pharmacy. Yana da kyau mu dinga amfani da su. Ga alayyafo. Nana. Ga salad. Ga abin nan, salad shine lettuce ko? Aha, waɗannan duka magunguna ne.
Su ma suna da ciwukan da suke
Sosai, sosai, Suna warkarwa sosai cututtuka.
warkarwa.
Cututtuka da ka sani da baka sani ba. Wato mutum yanzu ya fara jin wani abu a jikin shi, zan je yi test, zan yi MRI, zan yi kaza, zan yi scan. Wani lokaci ba ka bukatan waɗannan. Wani lokaci ma addu'a ma ai, addu'a ma yana abin nan ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, idan ka pain ko wani rashin lafiya, ka taɓa maybe inda kake jin pain, bismillah, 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 a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa. Sau bakwai, bismillah sau uku. Ko ba haka ba? An mara lafiya ka je ka kallon shi, kama jikin nashi, Allahumma azhibil ba's, rabban nas, ishfi wa anta shafi, la shifa illa shifa'uk, shifa la yughadiru saqama. Waɗannan addu'o'in ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Dawu mardakum bis sadaqa." Ku yi nursing, nurse your patients with charity. Ka gane, ko da yake topic namu ɗin abincinka maganinka. In to bakinka ma abin da yake furtawa maganinka. Ruwa. In aka zo ruwa, wani irin ruwa ya kamata ka sha? Wani irin ruwa ne? Chlorinated water?
Ai don kowa ya yarda da shi, shi yake sha, bai zama hujja ba ai. Shi chlorine ɗin nan yana wani category ne, shi meye ne? Ai poison ne chlorine. Poison ne, chlorine is poison. Ha, akwai wani babban poison da ana zuba a gona. DDT, dichlorodiphenyl trichloroethane. Babban insecticide ne, ana kashe abin nan, kurari a gona da shi. Karfin nashi chlorine ne. Ka taba ganin bleach? Abin nan nashi ɗin, label na bleach, har an sa mar korongol ba? Bleach ɗin cewa dangerous, danger ne. Kanshin shi da chlorine ya yake? Iri ɗaya ne, chlorine ɗin ne. An yi raising abin nan aka ce ya za a yi poison kuma ya zama mana kullum a ruwanmu. Suka ce ai it's low quantity. Very low quantity. To ai low quantity ka sha shi shekaru 10, shekaru 20 bai da illa?
Zai taru.
To, so ban zo dai don tayar da rikici ba.
Amma ruwan rijiya fa?
Ruwan rijiya ya akwai article da na karanta, ba wani ruwan da ya kai na rijiya lafiya ai. Ruwan rijiya yana da lafiya sosai, sosai.
Daidai yake da na borehole?
Ba daidai ba ne. Akwai aeration a rijiya, a borehole ba aeration. Aeration wato ko da yake aeration an fi magana da running water. To amma at least na rijiya har iska yana shiga shi ma, and kaka da kakanni mun fi sanin shi. And kuma scientifically an yi ta maganganu da yawa. Akwai potassium hydrogen, abin nan, is it potassium hydrogen, abin nan, magnesium hydrogen, is it carbonate ne, something like this. Akwai abubuwa da yawa wanda yana taimakawa. Aha, sannan gwanda ruwan rijiya wanda ba chlorine kuma fiye da, sorry, ruwan borehole wanda ba chlorine ɗin a kan musamman mu Borno da cututtukan kidney ɗin nan sun yi yawa. In mutum 10 sun shiga asibiti, daga takwas zuwa tara duka koda ne, kidney ne.
Me ke jawo kidney?
Wannan ana kan bincike sosai. Ana kan bincike a kai, za a fitar da saƙon ƙarshe, I think. Aha, amma mu mun fi muke ganin ruwan mother cat da yake yaɗawa, yaɗuwa ko ta ina, kowa yana shan ruwan mother cat, kuma mother cat da chlorine ne. Amma wannan ba tabbas ne, wanda zato na kenan. Mun fi shan ma ruwa mai chlorine almost all the time. Jiki kuma yana buƙatar ruwa. Kuma ruwan nan, ruwa ɗin musamman in baya samu, yana flushing na kidney. Kamar toilet ne ai, ba a flushing. In ba a flushing za a samu matsaloli. Aha, to shi ruwa mai chlorine yana sa tasan ruwa jikin mutum. Just like common salt ne. Common salt daban yake da sea salt. Sea salt yana ba mutum ruwa. Amma common salt, so zuƙar ruwan yake yi. Yana tsotse ruwa a jikin mutum. Kuma sea salt yana hydrating na mutum. Common salt yana dehydrating na mutum. So abin da muna ci ɗin, musamman nan da muka gada kaka da kakanni ɗin, ya kamata mu ba shi ƙarfi. Ka san cututtukan da muke ɗauka, muka fi ɗauka, kakanninmu ba su san da waɗannan cututtukan ba. Wani ya taɓa tambaya na, wai don me waɗannan cututtukan namu kakanninmu ba su san da shi ba? Na ce to kakanka ya ci Indomie, ya sha ice cream. So abin da muke ci ɗin nan su ne ya kawo canjin Su suka kawo canjin.
To, kafin mu buɗe layi, zan so likita ya yi mana bayani kan abin da ya shafi hatsi. Muna da masara, ka ɗan taɓo masara kaɗan, muna da dawa, muna da shinkafa. Wasu na cewa babu laifi in za a ci su haka ba tare da an surfa su an cire dusansu ba.
Haka ne.
Wasu na cewa a'a, a surfa don a cire dusan. Wanne ne ya fi lafiya ba daɗi ba?
Dr. Askin ya ce daga cikin conspiracy theory, ya ce if you want to destroy any community, serve them with refined carbohydrates for 20 years. Because after 20 years, two diseases will show their ugly faces.
Subhanallah.
Daga ciki kaga ya ce heart diseases and diabetes. Kuma yawanci tare suke tafiya ba. In ka ji refined, wato su an surfe shi ne refined ai.
Na'am.
In
Hatsin da aka surfe shi.
A hatsi da aka surfe shi ko masara da aka surfe. Ba kwa ganin wanda ya taba zuwa inda ake yin kiwon dusa?
Kiwon
dusa. Kiwon dusa. Hausa ne ai. So a can garinmu ana kiwon dusa. Za ka ga ramammen shanu an kawo daga kauye, an je an ɗaure shi a garke. A ɗaure, ba wai yana yawo ba, a ɗaure haka. Ana ba shi ruwa, ana ba shi dusa, dusan hatsi. In shanu ne dusan hatsi suke bayarwa, in rago ne dusan masara, aha, da sauransu. So bayan in kuma shanunmu na Borno ne ko na Najeriya zan ce ne, za su yi wata 2 kafin su, na Chadi ne ambala, kwana 40. Kwana 40 in ka fitar, an ce maka wannan ne, ba za ka yarda ba. Shi ma wancan na Najeriyan, idan aka yi wata 2 an fitar ramammen nan, aka ce ma gashi nan, ba za ka yarda ba.
Saboda ya ci dusa.
Ya ci dusa. Ya ci dusa. Ashe akwai wani abu a cikin dusan nan da mu muke ta fitarwa. Ga ka nan ramamme, sai a surfa maka, kana cin mara dusa.
Mara dusa don wai ta fi daɗi.
Da ta fi daɗi. Aha, shi surfe wannan, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a surfe sha'ir ɗin nan nasu. Ba sa surfewa.
Na'am.
Bayan Annabi ya yi wafati, daga baya aka kawo technology na surfe. Akwai sahabban da sun ce ba za su ci ba, ba za su surfa ba, su bidiya ne. Tunda Annabi ya ci wannan abin ba a surfe ba, mu ma haka za mu ci. So abinci a surfe wannan ba za a abin nan ba. Akwai abin nan mutanen da
Ci gaba.
Akwai wasu mutane a Borno zan ce, su a al'adansu ba sa surfewa.
Na'am.
Ba sa surfewa, haka za su ci hatsin nan.
Na'am.
Kuma in ka ga ƙarfi da suke ji, ƙarfi, suna da ƙarfi.
Ƙarfi sosai.
Sosai, ga lafiya ga ƙarfi.
Ikon.
Ba zan kama sunansu ba.
Bai kamata ba. To, ita shinkafa fa?
Shinkafa? Eh, shi ma maganganu da yawa ne akan refined, no, abin nan, polished rice.
Na'am.
An yi maganganu da yawa akan polished rice. An yi polishing na shi, shi ma abin da refined carbohydrate yana yi, shi ma yana yi. Yana kawo heart diseases da kuma diabetes.
To ita ma ya kamata a ci ta haka kenan.
Ba refined ɗin da akwai matsala. Kuma ai akwai binciken da ya nuna masu diabetes in suna cin hatsi ɗin a surfe, a surfe in suna ci, yana taimaka musu wajen su rage glucose level ɗinsu da
Na'am, saboda akwai dusa cikin abin da suke ci.
Haka ne.
Ko?
Haka ne.
Alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin Majalisin Malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kuma kasance tun daga farkon shirin tare da malamin namu na yau, Dr. Kaka Kyari Abba Gwani daga jihar Borno amma mazaunin Abuja, wanda ya zo ya yi mana karatu a cikin ilimin da Allah ya bashi na bincike da kuma karatu akan abin da ya shafi tsirrai da itatuwa da sauran abubuwan da muke ci da kuma wanda muke sha. In muka bar malam ya ci gaba da bayanai, zai ɗauki tsawon lokaci, watakila har ya cinye awowi guda 2. Amma wala Allah da yake mun san akwai mutane a kan hanya wanda suke da buƙatar su yi ma malam tambayoyi ƙarƙashin abin da ya faɗa. Don haka muka dakatar da malam don mu ba ku damar da muka saba ba ku a kira a yi ma malam tambaya a ƙarƙashin abin da ya yi karatu a kai, yayin da shi kuma zai ba da amsoshi gwargwadon fahimta. Za kuma a same mu a 08145687335 ko kuma 09065143699. Sannan za a iya bin mu a Facebook kai tsaye a pejin Abdulrahman Bashir. Insha Allah ta'ala za a iya kallon wannan shiri da muke tun daga sanda muka fara har zuwa yanzu. Idan ko mutum ya bugo ya same mu, ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko kuma rediyo, da wannan shine zai ba mu damar mu ji abin da yake so ya yi tambaya a kai insha Allah ta'ala. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdulrahman tare da malam, barkanku da dare.
Na'am, barka da ke magana.
To masha Allah, Buhari mai shago daga hanyar gasa.
To muna jin ka, Buhari, tambayar ka.
Yawwa, ni tambaya na shine kamar yadda ya yi tsokaci akan ruwa haka.
Na'am.
To ni tambaya na akan ruwa zan yi. To malam, mutum ne yana da menene mahimmancin mutum ya sha ruwa kafin ya kwanta kuma da kafin ya tashi? Shi ne tambaya na malam, nake so ya ƙara mun ƙarin haske a kai mahimmancin shi.
Eh, insha Allah malam zai amsa maka. To mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da dare, barka da aiki.
Na'am, barka da ke magana.
Sunana Abubakar Kafinta Fagiyar Gasa.
Abubakar, muna tare da kai. Mece ce tambayar ka?
To, ni tambaya na ga akan wannan shi ne.
Na'am.
Akwai bambanci ne a tsakanin abin da aka nika da inji da wanda aka nika da hannu?
Akwai bambanci tsakanin
garin magani ko hatsi haka wanda aka surfa da hannu da wanda aka surfa da inji.
Wato Kamar saiwa ko abin nan wani itace na magani?
Ya fi lafiya a cikinsu. Eh, ko yawa ko saiwa magani ko abin da ya shafi haka.
Eh, akwai bambanci tsakanin niƙa shi da kuma
Niƙa shi da hannu.
Da kuma niƙa shi da hannu ko kuma niƙa shi da inji. Eh, to insha Allahu malam zai amsa maka.
Malamin kuma ya lafiya.
Insha Allah, to mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Malamai, barkan ku da dare.
Barka da ke magana.
To mai magana Basira Kunyani na.
To Basira, tambayar ki.
Yawwa, tambayar da nake so yi ma malam, na ce misali kamar mutum yana da ulcer haka. Menene ya kamata ya ci da kuma menene ya kamata kar ya ci? Kuma sannan man gyaɗa da ake cewa yana tada ulcer, to man gyaɗa na kuli ko mutum zai iya cin irin toki haka shi baya tayarwa, na kuli ne yake tada ulcer?
To insha Allah malam zai amsa, Basira.
To da fatan an malam Allah ya sa ya koma gida lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka dai.
Barka da ƙoƙari, ina muku barka da warhaka.
Na'am, barka dai.
Aminu mai gyaɗa ne daga bakin dogo.
Aminu mai gyaɗa. Na'am, Malam Aminu, muna jin ka.
Tambayar da nake so in yi ma likita shine, kamar misali mutum ya ci abinci, yana so abincin nan ya yi saurin narkewa. To me ya kamata ya ci?
Na'am.
Ta tambaya ta kenan, Allah ya mai da likita gida lafiya.
To amin, amin. To mun gode ƙwarai. A dokta, bari mu fara da tambayar ƙarshe, mutumin da ya ci abinci amma yana son abincin ya saurin narkewa, watakila dan yana so ya je ya kwanta, me ya kamata ya yi?
Digestion ake cewa.
Na'am.
Digestion yana farawa ne da hannu.
Na'am.
Da ana cewa digestion yana farawa a baki.
Na'am.
So bincike ya kara nuna cewa daga hannu ake farawa.
Na'am.
Sai kuma a baki.
Na'am.
Su yawu suna taimakawa. Haka kuma daga baki sai ya wuce through esophagus ya zo timbi.
Na'am.
Timbi daga nan zai kara narkewa har ya wuce small intestine. Small intestine daga can ne ake yake bloodstream zai zuki nutritious particles ɗin na abincin. Sannan ya turo shi zuwa large intestine. Daga nan sai daga large intestine sai kuma a je toilet.
Na'am.
Ya fito butututu duka. Kaga ai complete abin nan digestion kenan.
Na'am.
Aha. Sannan kuma abubuwan da zai sa digestion watakila ba za a samu ba. Na farko, kaga ba a fara da hannu ba. Ka ci da cokali. First stage ɗin. Allah ya halicci waɗansu particles, waɗansu parasites a hannun nan. Half suna taimaka maka, suna kara lafiyanka, half kuma suna ƙoƙari su yi harming ɗinka. Abin da ka ci will determine wanne zai yi prevailing. So kaga abu mai shi digestion ɗin nan kuma stages ne. In stages. In ka ci nama, ka sake cin fruit salad, ko ba haka ba? Ko kuma ka ci vegetables, ko vegetable salad. Kaga fruit salad zai fara digestion.
Na'am.
Vegetable shi zai fara tukun fruit salad.
Na'am.
Kuma idan fruit salad da vegetable salad ɗin nan maybe suka bi, kaga stage by stage ne, su za su fara digestion. Nama ɗin nan in bai samu ya wuce da wuri ba, zai iya kuma sometime ya rube a ciki ɗin, ya yi rupture.
Na'am.
In ya yi rupture kuma, duk abin da kaga ya rube akwai gas. Ko ba haka ba? Abinci ko a waje ne ba a ciki ba, ya ɓaci, ka buɗe za ka ga akwai su gas gas ɗin ai. Aha, to in a cikinka ne fa, kaga za a dinga samun matsala. Kuma mutum ya ci sai ya kwanta. A nan ma ana samun matsala. Ya ci ya kwanta. Amma babban abin da yake taimakawa digestion, exercise ne.
To in ya ci yanzu haka ya kamata ya ɗan motsa jininsa, ya motsa jiki kafin ya kwanta.
Aha, amma ba wai na ce ka ci ka tashi ka gudu ba. Exercise kuma ba wai gudu ne kaɗai ko kuma gudu ba abin nan, ko da walk, ka tashi daga nan bayan ka ci abinci, ka yi walk kilomita kamar 3, 4, ka koma, ka riga ka kara wa digestive system ɗinka ƙarfi. Zai yi digesting da wuri, sai ka samu ka kwanta.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Buhari ya ce malam ya yi magana akan ruwa, sai ya ce wanne ne ya fi mahimmanci, ko meye mahimmancin mutum ya sha ruwa kafin ya kwanta?
Shi ruwa wannan, jikin mutum akwai cells, kuma adult person yana da at least 100 trillion cells. Kuma kowane cell yana buƙatar ruwa. 100 trillion cells, kuma kowane cell yana buƙatar ruwa. Kuma jikin mutum, a system ɗin mutum akwai hydration, akwai kuma dehydration. The more kana shan ruwa, the more kana samun hydration, ya zama jikinka yana samun ruwa, ruwa mai kyau. So ba lokacin da za a ce maka kada ka sha ruwa. Misali, muna ba da magani, mu ba da grace na lokuta kaza kafin cin abinci. Amma kuma ba za mu ce kar a sha ruwa zuwa lokaci kaza ba. Duk in ka sha maganin ba za ka ci abinci ba, amma ruwa kam za ka, misali da safe kafin kumallo ka sha, ka ba da grace na 1 hour. Sai mu ce amma ka ji ƙishin ruwa ka sha. Aha, kuma za mu ce ka sha maganin nan ba za ka ci komai ba sai har safe. Amma in ka ji ƙishin ruwa within the period, ka sha ruwa. Ruwa ɗin nan magani ne. And it's very important a dinga shan ruwa.
Shi yana magana meye mahimmancin da ake cewa a sha shi kafin a kwanta, yana da wani mahimmanci?
Sai dai warm water. Warm water lokacin bacci da kuma an tashi, especially da safe an tashi ɗin a sha warm water ɗin yana da kyau. Amma ruwa bai abin nan ba, bai specify wani irin ruwa ba. Warm water therapy, ai akwai warm water therapy yana taimakawa for about 500 different physiological disorders. Musamman shan ruwa da lemun tsami, shan ruwa da lemon, ko kuma shan ruwa da ruwan warm water fa. Ruwa mai dumi.
Ba mai zafi ba, mai sanyi ba.
Aha, mai dumi. A ɗan ɗiga mar zuma, sorry, zuma a sha. A sa lemun tsami a sha, a sa lemon a sha, yana taimakawa.
Wajen
Physiological disorders ne yake taimakawa.
Kuma za a sha kafin a ci abinci ne?
Ah, no, da safe with empty stomach before breakfast.
Allah ya saka alkhairi. Abubakar ya ce akwai bambanci ne wajen sarrafa magani na itatuwa, in an samu ice ko sassaƙe da a kai shi a sa inji ya niƙa da kuma a niƙa shi da dutse da hannu, wanne ne ya fi?
Na farko dai dutse ɗin ya fi na farko. Na biyu followed by turmi. Na uku sai wato wani abin ba a faɗaɗawa. In za a zo injin, akwai abin da ana cewa stainless steel grinding machine. Stainless steel grinding machine, wato injin ɗin da aka ƙera abin da zai narka, ko zai nika abin nan ɗin. Akwai grinding machine da ake ce mar na stainless steel. Stainless steel. Ai, stainless steel ɗin kusan kowa ya sani ai. Ana yin cokali, cokali stainless steel. And the best dai a yin ƙarfen da ake amfani wajen ƙera abin nan machine na injin nan niƙa wannan is stainless steel. Amma kuma yawanci karafunan da ake amfani da su ɗin a yanzu mafiya yawan karafunan, karafuna ne wanda suna da matsaloli, wanda in ka abinci ne ba sai herbs ba ai, ba kayan tsiro da aka, ko da abinci ne, masara an nika da injin ɗin da ba stainless steel ba, Ana samun karafunan nan. Minute amount nasu, kanana kanana, wanda suna wucewa ta abincin. Ko kuma ta herbs, magani, ta wajen magani da an nika, akan samu kanana kananan karafunan nan. Kanana wanda ido ma baya ganin su.
Sai an sa na'ura.
Aha, so in son samu ne a nika da stainless steel, duk wanda ya karfin shi ya kai. Injin din ya zama stainless steel ne.
To alhamdulillah. Basira ta ce likita ya yi magana akan mutum da yake fama da ulcer. Ta ce mai fama da ulcer zai iya amfani da mai musamman kamar man toki, tunda an ce mai na daga cikin abin da ke ƙara tada shi.
Mai yana tayarwa. Abubuwa fried foods, abincin da ake soyawa wannan yana tayar da ulcer. Kuma yawancin abinci mai maiko maiko ma yana tayarwa. Amma man gyada specifically ɗin ai, ko da man abin nan sesame oil, olive oil da kuma coconut oil wanda suka fi kyau, suka fi abin nan karawa jiki lafiya, shi ma yana tayar da ulcer. Ba sai kin haɗa da misali da man gyada ba.
Ina. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na ma malamai fatan alkhairi.
Na'am, wa ke magana?
Yawwa, sunana Maman Haidar daga Rigasa.
To tambayar ki.
To da Allah tambaya na da ni ina da ulcer ne, kuma a cikin abinci na fi son tuwo haka ko alale da haka da koko. To kuma idan na ci tuwo haka da rana ko da safe ko alale ne, to cikin dare sai in tashi in ji na yunƙuro mun ba zai narke ba. To shine tambaya na kenan ga malam. Tambaya na kuma na biyu.
A ɗaya ake yi, ɗaya ake yi, Maman Haidar.
Na?
Ɗaya ake yi.
To shikenan, ku tashi lafiya.
To Allah ya sa mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am, wa ke magana?
Sunana Mai Kuɗi Tela Baban Maryam daga nan cikin garin Rigasa.
Na'am.
Farko dai muna ƙara jinjina ma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shirin, Dr. Yahuza Yashi, Ubangiji Allah ya ƙara ma dukiyar shi albarka.
Amin, amin.
Sannan a malam ina da tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Ni asthmatic ne, ma'ana akwai ciwon asma.
Na'am.
Kana ji na?
Yauwa, yanzu muna ji.
Yawwa, na ce ni asthmatic ne, ina da ciwon.
Eh, kana da ciwon asma, na'am.
Yawwa. To malam, za ka samu yanzu dai na kai kusan kamar wata 3 haka abin bai ɗan sake ni ba, sai a cikin wata na hudun nan ne abin ya ɗan sake ni. Tambayar da nake so in yi shi ne, akwai magani kamar na asibiti misali, idan za a sha yana ɗan sake ciwo ko kuma idan aka yi allura shi ne zai ɗan lafa.
Hai, Mai Kuɗi Tela, kamar maganar ka tana ɗaukewa fa. Ko za ka sake kira don Eh, assalamu alaikum.
Yanzu kuna ji na?
Na ji shi.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, wa ke magana?
Malam Abdulrahman, ina muku fata alkhairi da kai da babban malamin mu.
Na'am.
Kana magana da Balaraba mai kyan daga Kinkinau.
To tambayar ki.
To malam, wanda illa ne akan masu cutar diabetes ba sa tsare doka, komai da komai za su ci, amma kuma sai su dinga shan maganin over haka. In ka musu magana sai su ce wai a ai wannan tsare doka yana kawo musu wai illa, shi yake sa mutum ya rame, sai su yi shan komai da komai. Amma kuma maganin da aka ce su sha ɗaya ɗaya ko biyu sai su ninka akan yadda. Wannan illa ne malam yake ganin wannan abu zai iya faruwa da shi? Na gode, ka tashi lafiya malam.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana? Na'am, tambayar ki.
Tambaya na ga malam. Idan mutum ya riga ya sha madara ya manta.
Na'am.
Kamar mutum ne ya sha madara.
Eh.
Kuma sai ya manta ya ci kifi.
Ya manta da mene?
Shi ne nake so.
Mutum ya sha madara sai ya manta da mene?
Ya ci kifi.
Sai ya manta ya ci kifi.
Madara da kifi lokaci guda.
Eh, shi ne nake son malam, to mutum ya zai yi?
To. Malam zai ba da amsa insha Allah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na'am.
Malam Abdulrahman, barkan ku da dare, barkan ku da ƙoƙari.
Da barka dai.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Sunana Alhaji Bello Amfani daga hayan bankin yan shinkafa.
Na'am, Alhaji Bello.
Malam, ina da tambaya, ina da wani abu da ke damuna, ina ganin kamar matsala ne kuma ban dai kai ga tambaya ba sai yanzu. Malam, ni nukan yawan shan ruwa musamman irin yanzu da zafi, kuma nukan fita gida kamar ƙarfe 8 haka da safe. To kafin yini ya ƙare ina iya shan fiya wata kamar guda 10. To amma in zan yi nan har in dawo gida, sai na dawo gida misalin 9 ko 9:30 kuma 10 na dare sannan in yi. To wannan matsala ne ko dai ba matsala ba ne? Tambaya na kenan malam.
To insha Allah dokta zai amsa
Allah ya saka malam da alkhairi. Allah mai da malam gida lafiya. Na gode daga Alhaji Bello Amfani.
To amin. To mun gode. Amin. Likita, ka ji tambayoyin da aka sake turowa. Wannan tana cewa, Maman Haidar, cewa akwai mai ulcer, akwai mutanen da suke da ulcer amma kuma suna cin komai da komai. Kai musu magana sai su ce ai suna kiyayewa. Sannan magungunan su na ulcer kuma maimakon misali an ce su sha guda ɗaya sai su riƙa shan guda biyu. Shi a matsayin irin wannan.
Wato wannan tambayan yana da link da last question ɗin da muka amsa. Da aka yi tambaya akan ulcer.
Na'am.
Mun yi maganan matsalolin, ba mu faɗi maganin, ba mu ce komai akan me zai warkar ko me ya kamata a yi ba.
Haka.
Aha, na farko dai mun fi sabawa ne da Orthodox.
Na'am.
Ya zama kowa almost an fi sabawa da Orthodox. Ko da ka san ko in ka ci ka sha ɗin ba abin da zai rage, still mun fi damuwa da Orthodox.
Na'am.
Aha, kuma babban abin da zan faɗa game da ulcer, magungunan Orthodox na ulcer nan daga cikinsu ba duka ba, akwai waɗanda suke jawo kidney problem.
Subhanallah.
Kuma it's good in za ka sha magani ka duba leaflet ɗin. Bature baya ɓoye komai ai. Zai baka ka sha, amma in ka karanta, inda za ka karanta ba za ka yarda ka sha ba. Yana daga cikin matsalolin da aka binciko na abin nan, ko kidney causes ɗin. Because matsalolin abin nan, ulcer, kana yawan shan maganin har ya zo ya zama a ce wai babu har ya taɓa kodanka da sauransu. Aha, amma ulcer ba wani kayan gabas ba. Mutum ya shekara da shekaru yana ulcer har baya azumi. Aha, da sauransu. Sai dai in ka fi so ya zama kana da ulcer don ba za ka yi azumi ba, kana jin daɗi. Aha, amma ba haka ba, na farko dai beetroot, parsley da celery ɗin nan su uku. Akwai wasu matan da kana gaya musu sun san har yadda ake haɗawa ma.
Na'am.
Beetroot root na shi ɗin, abin na shi Na jijiyan wanda yake fitowa kamar dankali ɗin nan.
Jijiyoyinsa.
Aha, shi ɗin ba tare da an fere ba shi za a ɗauka. Za a yanka yadda za a yi juice ɗin shi. Shi celery sandan shi ɗin, stem ɗin, shine medicinal therapeutic aspect part na shi ɗin. Celery kuma leaf na shi, sorry, parsley kuma leaf na shi. In an haɗa ana blending ana sha safe da yamma, safe da dare. That is bedtime, first thing in the morning, last thing in the evening. Ana sha, ana warkewa daga ulcer.
Insha Allah.
Ana warkewa daga ulcer. Me beto nan da Hausa? Wannan aduwa. Aduwa wanda ana ferewa, I don't know ko an san.
An san aduwa.
Aha, aduwa yawan amfani da shi safe da yamma Ana samu a warke daga ulcer. Haka wannan spinach, alayyafo, shi ma yawan amfani da shi, ana sha ɗanye, ana ɗanyen miyan shi a sha, yana ɗauke ulcer. Kuma akwai maganin shi wanda muke haɗawa a office namu na headquarter na Dagira Alternative Medicine a Abuja. Daga abin nan muna Dawaki ne, kusa da Panteka Plaza mu ana ce mar Husi Plaza. Aha, so muna haɗa abin nan burdock root da sea moss da kuma abin nan bladderwrack, su ukun nan muna haɗawa da zuma kuma, wanda duk wanda ya sha shi 30 days, ulcer insha Allah, no matter how chronic yake, ana warkewa. Kuma bin dokoki na likita yana da amfani, musamman ma sun san abubuwan da in ka ci yana tayar da matsalolin cutar da kake ji. So a bi dokokin, a sha maganin free wanda na bayar free, wanda zai yake so a bashi a ready made.
Ready made.
Aha, shi kuma muna
Wane ne zai bi ku Abuja kenan? Mai wuri da shi yana so ya magana ne akan asma, sai kuma layin nashi ya ɗauke. Ban sani ko ka fahimci tambayar shi.
Na fahimci, ya ce yana son abin da zai iya zai ɗan rage mar matsalan asma ɗin da sauransu. Aha, shi asma ba abu ne wanda bai da magani ba. Yana da maganin da za a rabu da shi ma kwata gaba ɗaya, ana rabuwa da asma.
Masha Allah.
Aha, kuma the best way, ko da mutum asman ya buge shi, Ya faɗi.
ya faɗi.
A lokacin da sun kawo mana patient na asma a bayan mashin, da sun saukar da shi ma a fili ɗin can ya kwanta, bai da ƙarfin da har zai tashi ya je ya zauna a kan dakalin. Sai muka ba shi gishirin beza, wanda da Barbaci muna ce mar mandayaral. Gishirin beza sunan shi da Hausa. Ya kamata kowa ya mallaki gishirin beza. Gishiri ne, shine gishirinmu na kaka da kakanni. Aka muka zo muka canza shi da common salt. Da Turanci sunan shi sea salt. Aha, kuma da komai, da shi da common salt kamar sama da ƙasa ne. Kamar sama da ƙasa ne, they are incomparable. Aha, so shi lafiya zalla yake karawa. Musamman idan likita ya ce maka ka daina cin gishiri, that is common salt, shi wannan gishirin beza ɗin yana taimakawa wajen saukar da BP ɗin.
Masha Allah.
Aha, so idan a lokacin gishirin beza ne na ɗiba na bashi, na je na tusa a bakin shi. Da ya sha sai wanda sun kawo shi ɗin suna gani, kawai sai ya tashi har ya je ya zauna a kan dakalin. Waɗannan kamar emergency cases, ba sai ka yi cajin mutum ba. Aha, ba mu tambaya me ba, me suke so, me anything, sun ce asma ne, muka ba shi gishirin beza. Gishirin beza ya zama da yake a Maiduguri mun sha yin bayanai a kai. Yau a kantuna ma, kantuna unguwanni ma ana samun gishirin Beza.
Ana samun sa.
Kuma mafiya yawan state ɗin da suke da border da Niger, insha Allah ina ji sun san gishirin beza. I don't know, mu a Borno ana samun shi, ta Yobe ana samun shi a cikin Niger da sauransu, kuma yana taimakawa. Gishirin beza daga asma ɗin ya ɗan fara, ka sa a baki gishirin beza, yana ɗauke matsalan asma.
Na'am. To, likita ya gama? Ka gama bayani?
At least.
To, Maman Haidar ta yi maganar cewa akwai wanda yake da ulcer, yana kuma son cin tuwo. Tana da ulcer, tana son tuwo, amma in ta ci tuwon kuma sai ya riƙa damunta.
Ya ya kamata ta yi?
Haka ne, ba a so abincin a ci da yawa, ba a so a ci kaɗan. Da ulcer ne.
Sai ta nemi maganin shi kawai.
Ta nema maganin shi insha Allah. Mutum ya tuye mana waya, muka gaya mar kuɗin, mun ba shi account number mu ya sa, za mu iya mu tura mar magani.
Na'am. Alhamdulillah. Laraba ta ce masu diabetes, akwai waɗansu daga cikin masu diabetes wanda suke cin komai. Ya matsayinsu kuma?
Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu. A Qur'ani ma ya hana, Allah ya hana.
Na'am.
Aha, duk in ba dai kana so ka kashe kanka ba.
To Fauziya ta ce ina hukuncin wanda ya haɗa kifi da madara a lokaci guda?
Ya haɗa madara da kifi.
Yana kawo illa?
Yana ɓata ciki.
Na'am.
Next.
To Alhaji Bello ya yi magana akan cewa yana yawan shan ruwa mai yawa sosai, sai ya sha kamar lita 10, amma baya zuwa ya yi fitsari har sai in ya dawo gida da daddare. Shin rashin yin wannan fitsarin na wannan tsawon lokacin illa ne a lafiyarsa?
Sosai illa ne. Illa ne. Ai shi ne ya sa mata manya-manyan mu na arewan nan yawanci ba sa, suna da prostate. Misali idan aka zauna meeting, mutumin arewa da kyar in ya ji fitsari ya ce bari in tashi in yi fitsari.
Sai ya zauna.
In ana wajen taro na fili, musamman sarakunan mu nan, ba wanda zai ce bari in je in yi fitsari in dawo ko ya. So tara fitsari din a abin nan, a ciki, ana barin shi ya daɗe ba a fita a yi ɗin nan, shi yake kawo prostate enlargement. Daga ƙarshe sai kaga har an zo an samu matsalan har su cancer, prostate cancer da sauransu. Su mutanen kudu ba su da matsalan. Akwai wani gwamna da aka saba samu a Borno na zamanin sojoji. Ko ana convoy ne, ana cikin tafiya, wow, wow, ya ji fitsari zai tayar, zai tare a tsaya. Sai kuma ya je a tsaye, bubu, ya fitsari shi, ya zo ya shiga su wuce gaba. Aha, so kaga fitsarin nan ba abu ne za ka riƙe ba. Ko sarki ne daga baya za ka zo kana samun matsaloli.
Sai Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Sunana Abdullahi Musa daga Sabon Kawo.
To muna jin ka, Abdullahi Musa.
To, tambaya na shine ga malam, ina so da Allah in san wani magunguna ne mutum zai ci ko zai sha na ƙara garkuwar jiki. Mutum kamar tsofaffi haka. Abin da mutum zai riƙa ci ya ƙara mai garkuwar jiki.
Na'am.
Saboda an ce tsofaffi ba su garkuwar jikinsu ya yi ƙasa.
Wato abincin da ya kamata mutum ya riƙa ci don ya samu ƙarin garkuwar jikinsa ko?
Haka.
Eh, haka.
Eh, to za ka ji a bakin dokta insha Allah.
To, masha Allah, na gode.
To, mun gode.
Tashi lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni malam?
Lafiya lau, wa ke magana?
Aisha ce daga Kabala.
Me tambayar ki?
Malam, ina tambaya ne akan gishirin geza da aka ce.
Na'am, ki rage rediyon ki, Aisha.
Yana magani ka wannan hawan jini.
To, za ki ji amsa insha Allah.
To, na gode. Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin, amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Mama Abdullah ce daga unguwar Ma'azu.
To muna jin ki, tambayar ki.
Tambaya na shine da Allah ina so malam ya min bayani a game da matsalar infection.
Na'am.
Yana min tsiro haka a cikin mahaifa haka, za ka ga yana kumbura min jiki haka, duk da ya ko ina yana kumburi.
Na'am.
To ko da na yi magani haka, muna magani, idan na ji sauƙi haka wani lokaci idan ciwon ya dawo to dama zai ɗauke min al'ada haka, sai in ji watanni haka ba na yi, kamar yanzu na kai wata 5 ma haka bai dawo ba.
To shi nake so malam da Allah ya mun bayani abin da ya kamata in yi domin wannan matsala.
To insha Allahu malam zai miki bayani.
To Allah mai da malam gida lafiya.
To amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau.
Kuna magana da Hajiya Hadiza Unguwar Sarki.
To Hajiya Hadiza, muna jinki.
To ni tambaya na shine guda. Masu hawan jini. To abin ya faru da ni da mijina da mahaifina a shekara ɗaya. Duk yanzu suna kwance sun yi paralyze.
Subhanallah.
To yanzu ni tambaya na ne, yanayin masu hawan jini haka, irin abubuwan da ke faruwa da su. In kana ƙoƙarin ka yi ma mutum magana, ka ce don Allah ya daina sa damuwa a rayuwar shi. Sai ta dinga tunani, tunani, tunanin nan, to shine ke kawo musu wannan. To mahaifina na shi hannun hagu. Mijina hannun shi hagu, mahaifina dama. Duk yanzu suna kwance, wallahi mun sa sarautar Allah ido.
Allah ya ba su lafiya.
Amin da sa.
To malam zai yi ƙarin bayani insha Allah. To, likita, bari mu fara da tambayar Hajiya Hadiza ta Unguwar Sarki. Me ke kawo hawan jini, yawan tunani ne ko kuma wani ciwo ne na musamman?
Ita ce wanda ta yi magana.
Na ƙarshe kenan yanzu.
Ok, ok.
Wacce ta ce da mijinta da mahaifinta duk suna kwance.
Haka. Abubuwan da suke kawo Kafin mu yi magana kan hawan jini, ta haɗa maganan da stroke.
hawan jini.
Stroke, wannan abubuwan da yake jawo shi, akwai diabetes, akwai hypertension, akwai kuma cholesterolemia. Cholesterol yayi yawa yana kawo wannan matsalan. Diabetes yana kawo shi stroke ɗin. Haka kuma hawan jini yana kawo wannan matsalan. Kuma hawan jini yawan chlorine ne, matsalan chlorine su yi yawa a jikinka. Because hawan jini kullum muna amfani da common salt, gishirin da aka fi sani. Sabo ne amma yau ya zama kamar shine tsohon. Aha. Wannan gishirin shi ma yana jawo matsalolin zuciya da hawan jini. Na biyu, Maggi, shi ma yana da monosodium glutamate. Kaga sodium ma yayi yawa a jikin mutum yana kawo matsalan hawan jini. In kana so ka rabu da maganan hawan jini, ka yi rayuwanka ba hawan jini, ka rabu da Maggi, ka rabu da wannan gishirin da ake kiran shi common salt ko kuma table salt. Balle ma mun kawo alternative. Akwai gishirin beza na kaka da kakanni, ga araha, ga lafiya. Aha, gishirin bezan nan aka zuba a miya, ka kara mar, what do you call it, spices, kayan miya, spices ɗin nan, kanamfari da masoro da su meme wannan aka haɗa, yana taimakawa. Za ka ji wani in ya taɓa ba zai cika ce mar ba Maggi ba zai ma yarda ba. Mata su koya abinci ko ba Maggi su dafa abin da miji ya taɓa zai yanka kunnen shi don jin daɗi.
Aisha da Kabala ta ce wannan gishirin beza ɗin yana maganin hawan jini?
Yana maganin hawan jini. I don't know. Is it preventive, curative, or managing?
To sai dai Kariya.
In dai kana amfani da gishirin beza ne, baka amfani da wannan gishirin bature. Aha, ba abin da insha Allahu zai haɗa ka da, musamman kuma in ba Maggi. Kuma maganan stroke ɗin, ga su a kwance har yanzu kaza kaza. Na yi bayani cewa na yi Abin nan acupuncture ma muna yi. Na yi bayani muna hijama. So stroke in less than, in dai bai wuce wata 6 ba. Stroke abin ya buga mutum bai wuce wata 6 ba, acupuncture yana warkar.
Da samuwar cutan.
Rehabilitation. Eh, in dai ya buga Stroke in ya buga mutum, first abin da ya kamata a nema shine acupuncturist.
Bai wuce wata 6 ba.
Haka kuma a Maiduguri na yi training na mutane yadda ma stroke ma da hijama ana warkarwa. Mutum zai zo ya koma ya zama 100%. Kuma fa stroke wannan fa da hijama practical ne wannan na gani. Ni na koya musu kuma ko ba ni suna yi.
A can A Maiduguri.
Sati 2. Sati 2 mai stroke sati 2 ya tashi ya ce shi yana so ya aure.
To dokta, mu ma gobe.
Ko yana so a ƙara mar mace ba ta ne ba, something like this dai. Wanda ya kawo shi yanzu yake gaya min mutumin nan ya warke fa. Na je yau gaishe shi, ya ce min yana so a mayar mar wata matar shi wanda ya saka.
Ya samu lafiya.
Ya samu lafiya kuma wanda da kafan ma baya ma ko an zo da shi an kama hannu ko ta ina an kakkama kafan yana lilo ne ma baya iya daga riƙe shi. Amma in 2 weeks mutumin nan ya zo kafan shi yana shi magani. Ilimi ne in an karanta za a abin nan. Na karanta acupuncture kamar yadda na fada a Colombo, Sri Lanka. Na sake karanta hijama da lokacin da na je karanta Unani medicine a India. Kuma acupuncture an ce duk inda ana iya a sa allura ɗin nan kuma ana yin hijama wajen.
To dokta, gobe za ka zo ka yi mana bayani akan yadda ake yin hijama? Yadda ake magani, yadda ake ƙoƙarin samar da lafiya ga waɗanda suka samu wannan cuta ta hawan jini.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah gobe sai ka zo ka mana bayani. A tambaya ta gaba, tambayar Maman Abdallah, ta ce tana da infection mai tsiro a mahaifarta, ya za ta yi har ma ya kai ga yana ɗauke mata al'ada?
Akwai maganin infection. Akwai maganin infection kuma ana shan shi wata 3. Sai dai kuma abin da wani nan ya yi tambaya, in ka ce mar ga magani mai bai da kuɗi. Aha, abin da yake taimakawa parsley, beetroot, celery.
Wannan ka ba da shi kyauta ke.
Kyauta. Parsley, beetroot, celery, insha Allah.
Allah ya saka da To ya za ta yi amfani da shi?
Abin nan a yi blending a sha. Sha kuma ba shan Coca-Cola ba. A sa baki a sha.
Na'am. To Abdullahi Musa ya ce ko malam zai masa bayanin abincin da ya kamata mutane su riƙa ci don garkuwan jikinsu ya ƙaru?
Parsley, beetroot, celery.
Su ne dai har yanzu. Na'am.
Mutane su yi ƙoƙari su san su. Ko a bacci ka tashi ko a mafarki, parsley, beetroot, celery. Ko da Abuja za a aika farmers market a sayo, ko Jos za a aika. Amma dai muna tabbatar insha Allah ba za a rasa a Kaduna ba.
To Allah ya sa. To jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malamin namu na yau, Dr. Kaka Kyari Abba Gwani daga jihar Borno kuma mazaunin Abuja, wanda babu lokaci kamar dokta ka taɓo maganar masu shaye-shaye cewa kuna da magungunan da kuke haɗa musu.
Za mu ma buɗe ofis a Kaduna insha Allah a shekarar nan.
Na ɓangaren masu shaye-shaye?
Dukka da abin da muke Eh.
Ko asibiti gaba ɗaya? Za ku buɗe asibiti?
Insha Allah.
To Allah ya taimaka.
A fourth quarter.
To Allah ya tabbatar da haka. Insha Allah ta'ala, kamar da dokta ya yi mana alƙawari, gobe zai zo ya mana bayanin abin da ya shafi yadda za a magani, za a sama ma wanda ya samu ciwon shanyewar jiki ko ɓangaren jiki, yadda za a iya a sama masa lafiya da wanda hawan jini ke haifar da shi, kamar da shi dokta ya faɗa.
Da kuma sauran cututtukan da ke kawo. In Allah ya so ya yarda, zai mana bayani ta yadda wani ma zai iya ba da taimakon gaggawa ga wanda ya kamu da wannan kafin a kai mara lafiya ga su masana wannan ciwo ɗin. Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Wanda yake buƙatar wannan karatu zai yi amfani da lambar waya don Malam Muktar ya tura masa. Yana yi amfani da 08063230578. Wanda yake son wannan karatu da aka yi, baya ga kasancewar ya bi mu a Facebook, in yana so a tura masa da audio ɗin wannan majalisi da muka yi yanzu, ya yi amfani da 08063230578. Insha Allah ta'ala ɗan uwa Malam Muktar zai tura masa. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malamin namu Dr. Kaka Kyari Abba Gwani, daga wanda ya zo daga Maiduguri amma mazaunin Abuja. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi, wanda Allah ya sanar da shi ilimin da suka shafi waɗannan abubuwa da ya mana bayanai a kai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna kuma godiya ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya kuma ƙara lafiya. Sai godiya ga abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri, Aliyu Makama da kuma Umar, Injiniya Umar, sai kuma Suleiman Sani Muhammad. Jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na shirye na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, madalla.
Ma irin ayyukansa, Allahu sarkin da ba ɗai kamarsa, shi ne yake yadda ya so da kansa, ƙaharu ne ban ga sarki ya shi ba.
Allahu babban abin bi ga kowa, mulkinsa ba za a mar kishiya ba.
Shi ne yake yin gumi har da sanyi, shi yadda ya so yake yi.